Na ga ana ta posting a Facebook cewa ai ni ce na maye gurbin marigayiya Fulani kenan na Labari Na. Kuma babu wannan maganan, kawai bloggers ne suna neman content, suna neman engagement.
su
Sai aka tura min, sai na shiga page din, sai na ga comments na mutane wanda a'a, ba za ta iya ba, ta cika wasifa, ta cika wannan. Na ce to, na ɗaya, ba ni na rubuta labarin ba.
Haka ne.
Na biyu, ba ni ce director ba. Abinda director ya ce in yi shine na yi, saboda wannan character din ba mai sanya ba ce.
Haka ne, Fulani ba.
Mai rikici ne. In na zo ina ta sanyi sanyi, ta yaya za a yi in haɗa duk wannan gurmen da na haɗa? Ai ba zai yiwu ba. Ya zama dole in ɗauki wannan rigar na Fulani da aka bani in sa, in nuna isata.
A matsayin ki na Fulani.
A matsayina na Fulani, Na maman Fa'iza.
Fa'iza. Kuma 'yar sarki.
Yar sarki.
Na gode.
Jikan sarki.
Na gode. Isa akwai wanda Kawai.
Ku je ku koyi acting. Ni da yake ni na san ni ba art student ba ne, sciences na yi full, sai da na je na yi courses, sai da na je na yi training, sai da na sa na je na koya daga wajen gogaggu. Kun san me yasa nake baku wannan shawarar? Saboda kar ku zo ku zama at the mercy of wanda zai saka a fim.
Haka ne.
In ka san abin da kake yi, ba sai ka je kana neman alfarma ba. In ka san abin da kake yi, ba sai ka je ka kai kanka inda za a Wulaƙanta ka ba.
wulaƙanta.
Kawai in ka san abin da kake yi, ka je ka iya, ko a cikin gidanka ne ka zauna ka koya. In ya zama lallai fa za a yi, za ka yi fa kenan, an barka daga gidanku, to sai ka shigo. In ka shigo, zai zo maka da sauƙi. Saboda ni wanda na kira na ce zan yi fim, ce min yayi kare shi.